Lu'ulu'u a cikin juji, tsintar da mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karɓewa.
Lu'ulu'u a cikin juji, tsintar da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Lu'ulu'u. Allahu mai abun mamaki, al'ajabi ibadallah. Dubu haihuwar Annabi Isa ba uwa ibadallah. Dubu rayuwar Annabi Musa a gidan Adullah. Dubu rayuwar Annabi Yusuf, rijiya ta zam daula. Dubu rayuwar Ibrahimu, sai wuta ta zam daula. Waiwaya ka tuna Sulaimanu, mulki cikin daula. Karkata ga Annabi Yunusa da ki ifi kayo kwalla ƙwarai.
Lu'ulu'u a cikin juji, tsintar da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Ku tuno da Annabi Nuhu da dufa na ibadallah. Dubu rayuwar ashabul kafi ta saka kai kwalla. Ka tuno da naqatu sa'aluhu ka sake yin kwalla. Kar mu manta kisar yaro Rabbu gulam ibadallah. Dubu rayuwar Muhammadu sayyidina Rasulallah. Ikonsa ya fice komai, ilahu gani jallalla. Mai tasarrufa komai da isa adam.
Hamida?
Na san inda Auwal yake.
Da gaske kike?
Ƙwarai, na san inda za a samu Auwal.
Hamida, tambaye ki nake, yanzu ina inna Awal ɗin da Awal ɗin suke?
Mama, ɓatan Auwal da Inna yana da alaƙa da Lubna.
Lubna?
Lubna.
Lubna kuma? Ta yaya alaƙa take tsakanin Auwal da Lubna?
Ta yadda ta faɗa min da bakinta. Ƙawata, da aka kika tsaya waje, ki zo ciki mana.
Ba zan shiga ciki ba.
Me yasa to?
Maganar da zani da ke ba ta buƙatar sai na shiga cikin gidan.
Wannan wace magana ce da za mu yi ta waje ba tare da mun shiga cikin gida ba?
Magana ce akan Rabi. Wallahi in har na rasa Rabi, to za a yi taɓari kowa ma ya rasa.
Ban fahimce ki ba.
Khadija ta ki ta mai da hankali ta haɗa ni da Rabi. Gani take ta samu Awwal, to wallahi ba ta samu Awwal ba.
Lubna. Amma me laifin Khadija a cikin rashin samun Raba da baki ba? Na ga ai tana iya ƙoƙarinta ko?
Ba ta yi ba, wallahi ba ta yi ba. Gani take ta samu Awwal, ruwa ta sha ko, to wallahi ba ta samu Awwal ba. Duk yadda zan yi, wallahi sai ta rasa Awwal.
Akwai kuskure cikin wannan kalaman naki, Lubna. Ya kamata ki janye wannan ƙudurin naki.
Hamida kenan. Duk abin da na yi ƙuduri a raina, to sai na cika shi. Don haka ki zuba ido ki kallo. Kawai ki bar wasan a haka.
Amma Hamida, me yasa tuntuni baki zo kin sanar mana da abin da yake faruwa ba dan Allah?
Mama, kin san bana nan. Na je biki wurin dangin mamana. Duk wa'innan abubuwan suka faru. Kuma ni ban ɗauka cewa za ta iya ɗaukan mataki kamar yadda ta yi faɗa ba. Na ɗauka zafin rashin samun Raba ne yake damunta.
Ba Hamida, ai ko waya sai ki bugo. Ki sanar mana da kika ji labarin an ce su Awwal ɗin nan ba sa nan, an neme su an rasa.
Jiya na dawo, sai yanzu da na taho ne nake tambaya ake faɗa min abin da yake faruwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu mama, menene abin yi?
Abin yi guda ɗaya, Khadija. Yanzu ki je ki kirawo Rabi. Idan aka kira Rabi, wataƙila shi Yana da yanda zai iya bullo mata. Ya san mafitar da zai iya bullo mata.
To bari in je in ɗauko wayata tana ɗaki.
Jiki. Hamida, zauna kar mu gaji da tsayuwan nan.
To ni ƙawata zan tafi. Ƙawata daga yau ba za ki sake gani na a gidanku ba saboda baki da zumunci. Kullum ne ce zirga-zirga akan hanyar gidanku.
Dan Allah Sadiya ki yi haƙuri. Insha Allahu zan zo. Kin dai ga momi ba lafiya, ba inda za in tafi in batta ita kaɗai cikin gidan nan. Ki min uzuri.
Ƙawata ni kan ina maganar Rabe, kin dai samo kan shi ko?
Ina nan dai ina ta kamun kafa, amma na barwa Khadija komai, insha Allahu za ta samo mana kansa.
Taɓijan, wannan ai hauka ne. Kin manta kin faɗa min kina son Auwal, kika haƙura da shi kika bar wa Khadija. Sannan kina tunanin ita za ta samo miki soyayyar Rabe? Tun wuri ki nema ma kanki mafita. Kada ki bari garin kallon ruwa kwaɗo ya miki ƙafa.
Ƙawata, dan Allah mu shiga daga ciki ki jira ni, ki kula man da momi. Zan je in dawo. Zo mu tafi.
Malam Rabe, na dai ga ka yarda da abokin nan na ko?
To,
Kaga mutum? Kaga mutum? Baka ji Hausa ana cewa ba mugun icce ne ko ya mutu sai an ɗaure shi.
Haka ne labai. Labai, amma akwai mutumin da kake tare da shi wanda idan aka ce zai aikata abu ka san zai aikata. Akwai wanda in aka ce ma zai aikata ka san ba zai aikata ba. Ni na riga na yarda da abokina Auwal, na san ba zai aikata haka ba. Kuma inda da Auwal zai aikata wani abu wanda bai kamata ba, yallaɓai, kusan in ce tare da ni zai aikata, domin Auwal baya ɓoye min komai.
To kai a matsayinka na abokinsa, me ya tunaninka akan ɓatansu?
To gaskiya dai ina tunanin kamar sa masa hannu aka yi, akwai masu bibiyar al'amarinsa.
Kamar su waye kenan?
To yallaɓai, ba zai dan iya sani ba, amma dai kam ni jikina ne yake bani cewar gaskiya kamar bibiyar al'amarinsa ake.
To, ba zan maka gaddama ba. Amma dai mu amfanin aikinmu shine aiki da yaƙini. Ma'ana abin da kake da tabbas. Idan yana faɗa da wasu ne wanda suke mai wata maƙarƙashiya, za mu iya ɗauka hakan. Amma dai ka sani, a yanzu dai Auwal shine suspect ɗinmu na farko kafin bincike ya zo gare ka.
Ni kuma yallaɓai?
Ƙwarai kuwa. Ai kai abokinsa ne. Kuma ka san an ce wai ba a ɓoye ma abokin cin mushe wuƙa ko? Ɗauki wayar ka mana.
Ai yallaɓai, wacce zai aura ce, kuma na san ita kanta tambayar da ta min shine ina Auwal, shi sa ma ba sai na ɗaga ba.
Idan ta sake kira ka ɗaga, ka sani ko a samu wani abu da zai amfane mu. Kada kai wasa da dama kamar. Ka danna speaker mu ji. Sa speaker.
Assalamu alaikum. Lafiya ƙalau. Ina jin ki.
Yanzu Hamida ta zo gidanmu take bani labari. Wai Lubna ta faɗa mata za ta ɗauki mataki akan Auwal. Tunda har na gina goya mata baya akan ta aure ka.
Libna kuma?
Ƙwarai kuwa wallahi, saboda da Hamida suke wannan maganar. A yadda take faɗa wa Hamida, ko ma menene a shirye take za ta iya yi.
Subhanallahi. Kuma Khadija, kina ganin za ta iya yin wani abu makamancin wannan?
Ka san tana da baƙar zuciya, idan ta ayyana abu a ranta yana da wuya kaga ta aikata shi ba.
Ka tambaye su suna ina yanzu. Tambaye su.
Khadija, kuna ina?
Muna gida, gane ga Hamida.
Kai ka ce su tsaya a gidan kakan zuwa.
Kina ji? Ku tsaya a gidan, ga nan zuwa.
To shikenan, Allah ya kawo ka lafiya.
Yallaɓai, me yasa ka ce in ce su tsaya ga nan zuwa, me zan je in musu?
Yawwa, zan haɗa ka tare da abokan aikina ne, ka gane? Ka je ka taho da ita tare da ƙawarta. Akwai magana da nake so mu tattauna.
Yallaɓai, ita da ƙawarta?
Eh mana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikis salam.
Kai, ƙawata, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci daga fitana, kin yi shara, kin yi wanke-wanke haka. Na gode sosai, Allah ya bar zumunci. Allah ya saka da alkhairi.
Ƙawata kenan. Ai ba godiya tsakaninmu. Amma sai dai baki faɗa min gunda kika je ba. Kar dai a ce gidan su Khadija kika je.
A'a, ba gidan su Khadija na je ba. Gidan su Hamida na je. Na amayar da abin da ke cikin cikina.
Haka yake ƙawata. Ni fa ban taɓa rena so ba, balle in yi wasa da abin da nake so. Lubna, ki girmama so. Kada ki yi wasa da abin da kike so.
Ki daina tunzura ni Sadiya. Wallahi ba zan kuma sakaci ba. Maganganun ki sun sa ni jina nake kamar wata mahaukaciyar zakanya. Sadiya, burina in mallaki Rabi a matsayin mijina ta kowace hanya.
Za ki mallake shi, matuƙar kin yarda da kina son shi a zuciyarki.
Haba, haba. Na kai minti 30 ina ta kiran nan baki ta ki shiga.
Ni dai na ta jiran wayarka baka kira ba. Wayata ba a kashe bane ba.
Kuma ne ta kira?
A'a, ina ganin dai matsalar network ne, don ni dai wayata a kunne take wallahi.
Shikenan. Muna ta zuba uban saɓani. Haɗuwa dai ta yi wahala.
To ni dai ina ganin zan kira ka in ji inda kake, tunda kai dai baka so mu haɗu, ni sai in zo mu haɗun ko?
A haba, yaushe?
To ka bari yanzu idan na shirya zan fito sai in kira ka ka faɗa min inda kake.
To shikenan, babu damuwa, amma fa ki faɗa man da wuri saboda na shirya yadda zan tarbi baƙuwata.
Shikenan.
To shikenan, nagode. Bye.
Khadija, kina ganin babu matsala zuwa mu ofis ɗin 'yan sanda kuwa?
Ba wata matsala, dan da akwai matsala, Rabe ba zai taɓa yadda a zo ƙofar gidan nan ba.
Ba na son su samu gaba, su ringa mana tambayoyin da ba za mu iya ba su ansa ba, daga ƙarshe su kulle mu.
Haba Hamida, ai ko mu ne za mu taimake su, saboda ta hakan ne za a iya gano ta inda Auwal da mamar shi suke.
Duk da haka Khadija, jikina har yanzu rawa yake yi.
Hamida, idan ba ma faɗan abin da muka sani, wata rana mu za a nema a rasa. To kin gani yin hakan ba ƙaramin taimako ba ne a gare mu.
Haka ne. Shikenan, mu je kawai.
Bari in je in samu mama sai in mata bayani.
To shikenan. Bara na jira ki.
Kai, Atiku, ina zuwa haka?
Zan je, Oga Anas ne ya bani wannan saƙon in kai garejin Alhaji Garba.
Ka ce Anas?
Eh.
Yanzu Anas shi da muke aike a wannan garejin, yanzu Anas har ya kai matsayin da shi ma zai riƙa aiken wasu.
Lokaci ne.
Lallai Anas yana kallon wato yanzu wuyansa ya girma, ya kawo ƙarfi, yana ganin ma kamar daidai yake da mu tunda har zai fara aiken wasu. Da shi da suwaye a cikin garejin?
Baba manaja yana nan, sai shi Abba ma yana ciki.
Ka ce ba manaja na ciki?
Yana ciki ƙwarai da aniya.
Shikenan, je ka. Sai ka dawo.
Allah ya sa. Bismillah.
Lalle Abba ba ƙaramin munafiki ba ne ba. Ni ban taɓa ganin tarayya irin wannan tarayya ta da Abba ba. Kullum ina tare da kai amma ƙoƙarin ka ci amana ta. Ya san ba manaja ya zo garejin nan, me kun ya kira ni ya ce bawan mata ka taho, kawai sai ya sadab sadab ya zo ya zauna ya zo ya riƙa cika fada, ni ya bar ni dai in yi laifi wajen ba manaja ba komai. Zan rama. Wallahi zan rama.
Ga Lady, inuwa take Fatima ba ta
Ka ba. Wallahi babu inda za ka je.
Haba, dan Allah ka yi haƙuri.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Babu inda za ku je sai an bincike ku.
Ya isa haka. Haba bawan Allah, ina za ka je kuma? Ni na je can ina ta neman ka.
Mene na kuka kuma? Kai shiru kai magana mana.
Bawan Allah, menene na shiga cikin damuwa?
Wallahi an samu matsala ne. Mun zo asibitin nan da ciwo. An bincika an gano ciwon kansa ne. Kuma cikin taimakon Allah gashi an yi mata magani. Ta warke. Dole na san ana da buƙatar biyan kuɗi ne. Shi ya sanya.
To menene na shiga cikin tashin hankali bayan an yi aiki lafiya an gama lafiya?
Wallahi bai Allah, ba ni da inda zan je in samo kuɗin nan in biya. Shi yasa na zo na kwashe ta. Na ce mata uwar gida mu gudu.
Oh, to kana ƙoƙarin guduwa. Ni kuma ina can ina neman ka. In baka takardar sallama, sannan kuma in maka albishir da cewa an daɗe da biyawa duk wata ƴa mace da take fama da ciwon kansa, an biya mata komi da komi a cikin wannan asibitin.
An biya kika ce fa?
Kwarai da gaske an biya.
Dan Allah baiwar Allah, wane ne ya yi irin wannan aikin mai albarka irin na 'yan aljanna?
Her Excellence matar mai girma gwamnan jihar Katsina, Hajiya Fatima Dikko Radda. Ita ta ɗauki nauyin duk wata 'ya mace da take fama da ciwon kansa.
Allah ya mata albarka. Lallai tabbas alama ce mu ma mata bana za mu sharɓi roman demokuraɗiyya a jihar Katsina.
Kin ganni nan? Ba ni da kowa sai Allah. Lokacin da rashin lafiya ta kama ni, babu wanda na je neman tallafi a gurinsa. Sai iya taimakon da na samu a gurin matar gwamna Hajiya Fatima Dikko Radda. Domin mu matan Katsina mun tabbatar da cewar yanzu ake mulki.
Ki ce min hada tallafi take ba 'ya'ya mata na sana'o'i domin su dogara da kansu?
Ƙwarai ma kuwa.
Ye kuwa jama'a.
Haba malam, haba malam. Mene na ihu? Ka manta cewa nan cikin asibiti kake, akwai marasa lafiya kwakwance a saman gado, so kake duka tashi hankalinsu?
Ko bayan ba rayuwata in na haifi yara sun kai 10, to in dai mata ne a sa musu Fatima.
To mai gida, ka manta da sunan da kace kana so?
Haba uwar gida, yaya ga mutum ne kirki baiwa Allah ta gari wadda take ba 'ya'ya mata tallafi akan sana'o'i su dogara da kansu.
Lallai wannan ka ji daɗin tallafin Hajiya Fatima Dikko Radda.
To masha Allahu, ni dai na sallame ka.
Masha Allah.
Her Excellency Hajiya Fatima Dikko Radda, zinariyar gwagwaran Katsina.
Ta guda kamar yadda mu take ba ta ta'adi. Taɓawa First Lady. Mu duka everybody.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magani ta Sha'aban, wanda muka kware wajen bada maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya a jikin mutum. Muna bada maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 cikin ikon Allah. Sannan kuma cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada magani akan matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, diabetes, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Sannan kuma muna ba da maganin sanyi infection gonorrhea, musamman a ɓangaren kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyyi. Wannan yana haifar da babban matsala a jikin ɗan adam, yana haifar da kamar irin rashin haihuwa ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Kuma muna da ingantattun magunguna akan matsalar iska ko kuma irin farfaɗiya, mafarkai, ko kuma mace ta kasa samun miji, ko kuma mace ta kasa samun haihuwa ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana dacewa. Cibiyar Sha'aban ba saya a iya nan ba, muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Tanim Hospital a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank. Ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujiba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Beni. Za ku iya tuntuɓar mu a waɗannan nambobinmu kai tsaye, ko kuma nambobinmu na WhatsApp za ku iya tuntuɓar mu da su. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a ko da yaushe. Mun gode.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ƙawata, inna lillahi. Ƙawata. Lafiya? Ƙawata, lafiya na ganki a kwance haka?
Kin ga wallahi ƙawata, duka jikina ciwo yake.
Kuma baki je wajen mai magani ba?
Ban san wurin mai maganin da zan je na karɓi magani ba ƙawata. Ƙawata, a ina yake domin na je na samu wannan maganin lalurar da take damuna?
Baki san Alhaji Zahraddini mai yankan shakku shugaban jijiya ba? Ai shi yake ba da magunguna don larurar da mutum yake da ita. Kuma insha Allah har in dai mutum ya sha maganin zai samu waraka. Ai wannan ba zama ya kamata mu yi ba ƙawata. Don haka tashi, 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 tashi.
Assalamu alaikum al'ummar da suke gida da guraren ayyukansu. Sunana shine Alhaji Zaharaddin, wanda aka fi sani da mai yankan shakku shugaban jijiya, ɗaya daga cikin shahararrun ingantattun masu magungunan gargajiya da ake tunƙawo da su a ƙasar nan. Za a iya samu na a ofis ɗina da ke layin Muslim Community, daura da Maja Plaza a cikin garin Funtuwa. Sannan mutanen da suke unguwar Ƙaura a cikin garin Daura za su iya samu na unguwar Ƙaura kusa da shagon Matalla mai wankin hula. Sannan waɗanda suke cikin garin Kano za su iya samu na a junction ɗin prison na Goron Dutse, tsakanin gidan wanka, daura da Sustainable Project. Ina son na yi magana akan mutanen da suke fama da matsalar sanyi. Idan kana fama da matsalar sanyi, ya za ka san kana fama da matsalar sanyi? Za ka riƙa yin fitsari kana jin zafi, ko kana fitsari kana ganin farin ruwa, ko kana samun ƙaiƙayin matse matsi, ko kuma mara ka ta riƙa ɗaurewa. Sannan ina son na yi magana akan mazaje. Ku sani cewa bayan ci, sha, tufatarwa, akwai kuma gamsarwa tsakanin ma'aurata. Idan kuna jin ɗaya daga cikin wa'annan alamomin da na bayyana da ma wanda lokaci bai bani damar bayyanawa ba, insha Allah idan kuka zo kuka same ni za a samu mafita da izinin Allah. Sannan ina son na yi magana akan waɗanda suke fama da matsala hawan jini ko kuma ciwon siga ko kuma HIV. Duk wanda yake fama da wannan ɗaya daga cikin matsalolin, kar su ƙasa a gwiwa, su gaggauta zuwa su zo su same ni, ni Alhaji Zahraddini mai yankan shakku, wanda aka fi sani da shugaban jijiya. Insha Allah idan kuka zo wajen mu za a samu mafita da izinin Allah. Sannan kuma mukan tura wa mutum magani ko a ina yake a faɗin duniya ba tare da an samu wani matsala ba. Insha Allah in kuka yi tawakkali ga Allah za a samu mafita. Ubangiji Allah ya sa a samu biyan buƙata.
Ina mata masu fama da cutar sanyi, ko suna yin fitsari suna ganin farin ruwa na fita a gabansu, ko kuma suna jin ƙaiƙayi, ko kuma su ji maransu tana dinga yi musu ciwo, ko abu yana motsi a cikin cikinsu. Idan wannan ciwon maran ya yi tsanani a jikin 'ya mace, yakan iya ja mata rashin rabo, Allah ya kiyaye.
Ya za a yi kasan kana fama da matsalar ciwon siga? Za ka ringa fitsari kamar sau 6 sau 7 kan gari ya waye. Hakan yana iya hana mutum samun isasshen bacci.
Ina masu fama da matsalar jijiyoyi? In mutum yana da matsalar jijiyoyi, za ka ga ya kasa ruku'u na sallah, ya kasa sujjada, zai ke jin matsanancin ciwon baya, ciwon gaɓoɓi. Za ka ga idan zai hau abin hawa ma sai an taimaka masa. A koda yaushe yana cikin takura da matsala. Ina waɗanda ba sa iya tafiya sai da sanda, su garzayo gurin Alhaji Zaharaddin mai yankan shakku shugaban jijiya.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki, watan HIV, wacce aka fi sani da kanjamau, to su garzayo gurin Alhaji Zaharaddin. Sannan kuma ina masu fama da cutar asma, alamomi da za ku ringa jin wannan cutar ta shige ku shine za ku ringa fama da tari da kuma haki da rashin yin tafiya mai nisa. Za su ringa jin tashin zuciya da kuma yawan amai.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankance yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test Aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba. Ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata, ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai kare garkuwar jikin ɗan adam. Masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska, ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Wannan cibiya tamu ta yi bincike, ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye. Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji, shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki. Za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A jihar Lagos za ku same mu a Aja General. A jihar Sokoto za ku same mu a Ngorogu dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Cafe. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Assalamu alaikum. Allah kai kaɗai ne abin bautawa da gaskiya har kullum. Allah bawa yi gagar misali. Shi shi kaɗai ne la'ata kuzuhu sinatun wala nau. Suna na gamu. Sunan da ba a yin hayi nasa sai an haɗa da tagwaye. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah, mazaunin Katsina a halin yanzu, domin shi ne gadar mana da wannan magani na HIV, maganin cutar sida, wato cuta mai karya garkuwar jiki. Wasu 'yan maganin suna tallata maganinta ne saboda neman suna. Sukan ƙiyasta lokaci takaitacce idan mutum ya sha maganin wannan cuta mai karya garkuwar jiki ƙasa da kwana 90 bai isa ya warke ba. Sanin lokacin da za a sha a warke sai an ziyarce mu za a san shi. Daga cikin masu neman suna ne a ɓangaren ba da maganin HIV, sukan canja wa mutum jini a nuna masa cewar nasa aka gwada bai sani ba. Wannan tunatarwa ce ga duk wanda ya karɓi maganin HIV. Kar ka yarda mai maganin shi shi kaɗai ya gwada. Wannan maganin na HIV da nake sharhinsa, yaro ko babba, da yardar Ubangiji in har ya yi amfani da shi, iya ratsa ɓargonsa da jininsa, ya kori cutar da gaggawa da yardar Allah. Mai cutar sikila, mai cutar emasi, mai jini AS, garan jaɓa, ɗo'in magani, garan gaɗa mamaki. Domin in mai cutar ya yi amfani da shi, da yardar Allah ya kan ratsa jininsa da ɓargonsa ya wanko cutar ta zama tarihi. Duk budo guda 5,000 ne muka saida shi. Amma daɗewar sikilar a jikin mara lafiya, idan ya gaya mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya.
Babban adireshin wannan cibiya yana garin Karmami, Gabasawa Local Government a cikin Kano State.
Mazauna ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a garin Kumasi daidai Roundabout na Transformer.
Mazauna birnin tarayya kuma Abuja za su samu wannan cibiya a Area 1 wato Afo Cikin Resettlement muna aiki ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Bauchi za ku same mu a garin Azare, muna aiki da ranar Laraba da kuma Alhamis.
Mazauna jihar Gombe su kuma za su samu wannan cibiya wato a garin Billiri. A cikin unguwar Fushiya muna aiki shi ma ranar Juma'a da Asabar. Mazauna ƙasar Chadi za ku samu wannan cibiya a garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly. Mazauna kuma jihar Borno za ku samu wannan cibiya a Gwange layin Tanki. Gidan Abubakar Sarkin Aska muna aiki ranar Litinin da kuma Talata.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Ba mata.
Abba.
Wai kai, me yasa wayarka Abba ba irin kiran da bai maka ba?
Ni baban manaja. Ai ni waya ta a kunne take. Ni ba na kashe waya. Ka san kuma ba na kashe waya, baban manaja.
To ni dai na san na kirawo nan baka bata shiga ba.
Abba, sai dai kawai idan ba kwa shiri da wayar tawa ne, idan ka kira ta ka ji ta a kashe. Amma ko yanzu nan da zan shigo nan an kira ni na ɗaga na yi waya, ni kuma ba wanda ya kira ni, ban ga kiranka ba.
Da Allah kaga, da Allah ni ba wannan ne yasa ni kira ku. Mu ji da abin da yake gaban mu. Ina magana ne akan maganar Awwal.
Ah, to ai babu manaja, ni ina ganin bai kamata a ce mu ci gaba da yaudarar kanmu muna ɓata kanmu lokaci ba akan batun Awwal akan kuɗin nan. Awwal ya kwashe kuɗin nan kawai ya gudu.
Ka gani? Ni fa ina da garanti, ina da tabbas ko rantsuwa na yi ba zan yi kafara ba. Awwal shi ya gudu da kuɗaɗen nan ya je ya danne su, kuma ya dawo gida ya ɗauke mahaifiyarsa ya zama sun kulle gidan, babar tasu ma bata nan.
Shi ne gaskiya magana.
Kai kana da garanti ko? To ni ban da garanti. Kuma zargin da nake yi shi kansa a bisa kuskure ake yin shi, domin abin da malamai suka gaya mana, dan uwanka musulmi ko da yaushe ka riƙa kyautata masa zato. Amma ku zo ku riƙa cewa kai har ka riƙa cewa kana da garanti akan Awwal ya gudu da kuɗin mutane.
To ai baba manaja, wannan abun fa ba zargi ba ne ba fa yadda kake faɗa ba. Ba zargi ba ne ba, tabbaci ne akan maganar nan. Awwal ya kwashe kuɗin nan ya gudu, sai dai ai wata maganar, amma shi ya ɗebi kuɗin nan ya gudu.
Sharholiyar fa can yake yi. Kuma ni abin takaici na ma akan wannan abun, na tabbata Awwal ba zai kashe kuɗin nan ta hanya mai kyau ba. Hotel zai je ya kama da kuɗin ya ci gaba da sharholiya da kuɗin mutane tunda ya san ba na halak ba ne.
Shi ne.
Kai ba mata. Kai Abba. To bari in gaya muku. Kun wannan mangan da kuke? Wannan mangan da kuke kuna riƙe da su ko?
Ai.
To ku adana su a zuciyarku ko kun ki ko kun so. Abinda malamai suke mana bayani. Wallahi duk abin da ya fito daga harshen bakinka, ya fito daga harshen bakinka, to mutum ya tabbata ranar gobe kiyama sai ya sake maimaita shi. Dan wannan dalili shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake faɗa idan za ka yi magana ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Amma ku na fahimci inda kuka sa gabanku ba kwa tunanin gobanku ko? Saboda haka sai a baku ku faɗi abin da kuka ga dama. To in dai ni ne ina son in gaya muku wannan abin da kuke faɗa ba abin alheri ba ne ba kuma abin murna ba ne, domin duk ranar da aka nemi kuɗin nan, aka nemi Awwala, aka nemi kuɗin nan aka rasa, matsala fa ba fa ni kaɗai ta shafa ba, ta shafi kamfani gaba ɗaya. Sannan uwa uba duk wani mutum da kuka san ya sa kuɗi a cikin wannan harkar ba fa zai bari ba. Kaga ni ba ni kaɗai za a kai kotu ba, duk har da ku wallahi duk sai an ɗaure mu.
Ah, mu ko me zai kai mu kotu ni da bawa mata?
Kotu ba manaja?
Eh?
Ai shi Awwal shi da ya je ya cinye dukiyar mutane, shi ya kamata a kamo a je a kai shi gidan yari, a kai shi kotu a garkame shi.
Shi ne ai.
To bari in gaya ma.
Mu ina ruwan mu cikin wannan abun, kuɗin nan fa a akawun ɗinsa fa aka zuba kuɗin nan fa. Ba akawun ɗin bawa mata ba ko Abba.
To shikenan. To kun ga duk duniya wannan matsalar mun rasa wanda zai tabbatar da cewar Awwalu shi ya gudu da kuɗin nan. Ko kuke faɗa ko? Ko kuke faɗa? Za ku sha mamaki. Wallahi za ku sha mamaki. Duk abin da ya faru da ku, kar wanda ya zargen, kar wanda ya ce ni na tura shi. Harshen ku shi zai kai ku inda za ku rasa inda za ku fito.
Kai bawan mata, kai Abba.
Na'am.
Wallahi ka kiyaye bawan mata. Ka kiyaye shi, ina gaya ma. Wannan shedani ne wanda zai batar da kai, ya kai ka ga mahalakar da ba za ka iya fita ba.
Na san haka.
Bawan mata, wallahi ka kiyaye Abba. Ba abokin arziki bane. Irin wannan zamantakewa da kuke ba Allah ba ma'aiki a ciki, ba inda za ta kai ku. Kuma ku sani, wallahi ba ma ku ba, duk mai ɗabi'u da hali irin naku, da yarfe, da ƙazafi, da cin mutunci, da sharri, da zargi, da hassada, wallahi ba inda za su kai mutum. Zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ana shaho sai yayi.
To kaji Abba, kaji.
Waye ji? Kai baka ji ba? Ranar gobe kiyama ku rubuta ku aje duk wannan abubuwan da kuke faɗa, sai kun maimaita a gaban mahalicinmu.
Ka dai ji ana faɗa ma. Wallahi ka ji.
Sai in gaggaura maka mari. A fuska gashi ka aje kasin ba, ka aje gemanya kamar mutumin arziki. Amma duk lokacin da aka zo da maganar banza, kai Abba da kai a ciki. Ku wallahi ba ɗan iskan da a cikin ku ya isa ya sa min hawan jini. Na ci dubu sai ceto, ina gaya muku. Ku yi duk abin da za ku yi, kuma ga Allah na dogara, kuma Allah muka sa a gaba. Sai kun ji kunya akan wannan abin. Sai kun ji kunya akan wannan abin. Mutumin ma da baya garejin nan, duk maƙotan mu ga su. Daga wanda yake da malami sai wanda yake ba da sadaka. Allah ya bayyana wannan abu, Allah ya taƙaita al'amarin. Amma da yake ‘yan iska ne ku.
Abin da ya rage mana ɗaya ne, mu gano Awwal. Idan aka gano Awwal, to dukkan mu nan kowa zai samu nutsuwa. Idan kuma ba a gan shi ba, to ina tabbatar muku hankali ba zai taɓa kwanta. Kuma abin tambaya ma a nan shi ne, ya za a yi mu gan shi, a ina ma yake, ko kuma idan aka gan shi a wani hali yake ciki. To kawai babban buri shine, babban buƙata shine Allah ya bayyana mana shi. Idan aka gan shi, to insha Allahu komai zai sauwaƙe mana. A sallami kowa ya je ya ci gaba da harkar shi ta rayuwa.
Haka ne.
Ke ce wadda Awwal zai aura ko?
Eh, yallaɓai, ni ce.
Okay. To ina son magana da ke personal.
Yallaɓai, ni kuma me na yi?
Magana tana da muhimmanci sosai. So kuna iya ba mu waje in ɗan tattauna da ita. Insha Allah.
Ba mata. Wallahi baba manaja, ina ji tsohon ɗan daba ne wallahi.
Wani tsohon ɗan daba? Wani tsohon ɗan daba? Mutumin da ka sani ba irin ta'addancin da bai yi ba. Ai dama an ce duk mutumin da yake tsoron Allah, in ya mare ka, in dai kai maci amana ne, sai ka ji baka gani. Ni yanzu ka ga da ya mare ni, komai ban ji ba, ji ne kamar ya shafa ni.
Cin amana ba kai ba ne a gaba, duk abin da nake yi bawa mata ka linka ni a garejin nan. Duk ta'addancin da nake kai ne kake dora ni a hanya.
Kai abin da ke gaban kuma zaka je ka saki layi.
Kai tsaya ka ji.
Yo, idan ba dan kake mahaukaci ba, kana ji fa ya ce komai zai tsaya a garejin nan. Yanzu idan Awwal bai dawo ba, komai ya tsaya a garejin nan, mu fa yanzu ta bare mu kenan fa. Babu wata harkar da zamu yi mu samu wani abu. Ai barka ji in ga maka wani abu. Ai ƙara Awwal ya dawo, mutuncinsa da darajarsa a duniya su zube, a tabbatar da ya ci amana, amma kuma ya zama harkar gareji bata tsaya ba. Idan harkar garejin nan ta tsaya, gari zai waye baka da inda zaka je. Duk mutumin da za a ce bai da sana'a ko bai da wurin zuwa, to ina tabbatar maka wannan mutumin bai da manufa kuma bai da alƙibla ta rayuwa. Saboda haka a lalacen nan kana ganin mu kamar ba mutanen kirki ba, misali yanda wasu ke gani, to ƙara a ce gari ya waye muna da inda za mu zo mu tsugunna. Amma ni da kai, kai ka san ai mu masu abin yi ne.
Kuma ba haka ne ba mata.
Ba mata tun da nike da kai.
Ai Abba, ai hankali ma wannan ai yanzu ka fara gani. Ai ma'amala ce da tarayya da Kano ka Bahijja. Ai ita Bahijja yarinya ce mai zurfin tunani. Ita take sasseta ni, take ɗora ni akan layi akan irin wannan tunanin. Kai da zaka ji daɗi na yabi ƴar uwarka, na yaba hankalinta, kuma sai ka zo ka ji haushi.
Shikenan. Na faɗa ma ka ci gaba da magana.
Abba ni kake dunguri?
Na dungure ka, na dungure ka ba mata.
Ai an ba a faɗa siriki da siriki. Ko me za ka yi man zan yi haƙuri. Arzikin sarakuta ka ci. Arzikin sarakuta Abba, dan kana siriki na sa nake daga maka kafa, amma in ba dan haka ba kai baka isa ka zo kai man wannan wulakancin ba. Kuma ko kana so ko baka so sai na aure Khadija. Zancen banza zancen wofi, mahaukacin banza mahaukacin wofi. Wannan gayan na gama gano ba zai taɓa fahimta wannan abun ba. Saboda haka zan kiyaye ba za ka gani da Bahijja ba, amma zuwa wajen Bahijja ba zan fasa ba.
Khadija.
Na'am yallaɓai.
Iyayenki suna zaune lafiya. Kuma ba su da wani buri illa su ga sun aure da ke ma kin je kin zauna lafiya da miji. Za ki buƙaci wani abu na muni ya so su?
A'a.
Za ki buƙaci wani abu na ɓatanci ya same su?
A'a yallaɓai.
To don haka ƙara ki faɗa mana gaskiya. Kada mu yi bincike mu gano cewa kina da wallahi tallahi kamo ki za a yi nan mu je a garkame ki. Kin ga ko daga nan an ɓata maki tarihin rayuwa. Ƙarshe ma mai aurenki a cikin anguwan nan sai an bincika. Ƙila ma ki rasa mai aurenki kwata-kwata a cikin wannan anguwan.
Wallahi yallaɓai ban san inda yake ba. Da na san inda yake zan faɗa muku. Wallahi ban san inda yake ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na san kuna sanar da abin da ke faruwa akan Awwal, wasu suna tunanin ya gudu da kuɗi ne. To ina so in ji hankalinku da abu guda biyu. Na farko, kun san shi shari dan aike ne kan me shi yake dawowa. Na biyu kuma, a guji yaɗa jita-jita, ba abin da ya kamata face addu'a.
Ai ga Awwal oganmu ne, ba mu taɓa tunanin zai aikata wani abu na rashin gaskiya.
Gaskiya ne Muhammadu, ni ma na daɗe ina tunanin wannan abu. Ban taɓa yarda da cewa abin da aka ce ya aikata gaskiya ba ne ba. Fatan mu dai idan ɓata yayi ko kuma a ce wani abu ne ya faru da shi, Allah Ubangiji ka bayyana shi. Ko Ibrahim?
Eh, wannan gaskiya ne Mustapha, saboda ni ma tun daga lokacin da ya ɓata da in naje gida ma ina ga mamanmu cewa akwai oganmu mai gaskiya da riƙon amana da ya ɓata a garejin mu, so ina gaya mata cewa ta taya mu da addu'a Ubangiji Allah ya bayyana shi, saboda ko mu ba ma jin daɗi a ci baya garejin nan gaskiya.
Na ji daɗi da wannan fahimtar da kuka yi. Ba abin da ya kamace mu yi face mu sa shi cikin addu'a. Ita kaɗai ce mafita.
Ba amin ba. Ba amin ba. Na ce ba amin ba. Ko ba ku ji ni ba, na ce ba amin ba. Ya mutum zai zama azzalimi, maha'inci, ya zo ya yi handama, ya yi baba kere da dukiyar jama'a. Ku ku zo nan ku tsaya kuna ɓata lokacin ku a kansa, kuna wai addu'a kuke masa Allah shirye shi. Ai shi mugu, shi maha'inci, shi azzalimi, ai neman tsari ake da shi, ba neman kusanci ba.
To ga wannan abin da kake magana ba a da tabbaci kan shi, hasashe ne ake.
Kai Anas.
Gaskiya ne.
Kai ne baka da tabbaci da yake kai shashasha ne, kana da girman kai da taurin kai. Mutum kuna tare da shi kullum azzalimi ne, maha'inci ne, amma kai ka kasa ganowa, kai ne baka da tabbaci. Amma mu mun tabbatar da Awwal azzalimi ne, kuma waɗannan kuɗaɗen da ake zargin Awwal da su ba wai rasa su aka yi ba. Guduwaye da su ya je ɗauke mahaifiyarsa ga baki ɗaya aka neme shi aka rasa. Saboda haka wannan addu'ar da kuke yi ba ta da wani amfani, ku daina ta. Kai Ibrahim, na ji kana magana wai ka sa a gida mahaifiyarka tana ma Awwal addu'a waye waye waye, to ka faɗa mata. Addu'a in an yi ma azzalimi Allah ba karɓa yake ba. Saboda haka wannan addu'ar ta warware ta, ba ta da wani amfani.
To shikenan, Allah ya kyauta.
Yara 'yan ƙanana da ku har an zo an koya muku munafunci. Kai Anas, ina kallon ka dogo, ashe dogon banza ne, kanka ba komi.
Ita ta faɗa, ta ce tunda bata samu Rabi ba, to babu wanda zai samu abin da yake so.
Kamar yaya babu wanda zai samu abin da yake so?
Eh, ta ce Khadija ma ba za ta samu Auwal ba, duk yanda za ta yi sai ta yi.
Ita ta faɗi haka da bakinta?
Eh, ita ta faɗa.
To me yasa ke baki faɗa ba aka ɗauki mataki?
Lokacin da ta faɗi maganan ban ɗauka cewa da gaske take ba, sai da na ga hakan ya faru tukuna.
Kira min ita ta waya.
Mun kira wayanta ya kai sau 10 amma wayan baya tafiya.
To yanzu duk wannan abubuwan da take yi tana yi ne akan Rabe?
Eh, ta ce akan shi bawa abin da ba za ta iya aikatawa ba.
To idan ko haka ne, Rabe ya san inda Lubna take. Don haka abin da za a yi, Rabe, kira mana ita ta waya.
Ai yallaɓai, wallahi ni ma in na kira ba ta shiga.
Ka sake gwada. Ai Hausawa na cewa da jarabawa jirgi kan tashi ba. Kira mana ita. Idan ka kira ka sa a speaker. Eh, ka sa waya a speaker na ce.
Hello? Wai kina ina?
Lu'ulu'u a cikin juji.
Ga Lady, inuwa take Fatima ba ta kyamar kowa.
Yawwa, ba zan sake ka ba. Wallahi babu inda za ka je.
Haba, dan Allah ka yi haƙuri.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Babu inda za ku je sai an bincike ku.
Ya isa haka. Haba bawan Allah, ina za ka je kuma? Ni na je can ina ta neman ka.
Mene na kuka kuma? Kai shiru kai magana mana.
Bawan Allah, menene na shiga cikin damuwa?
Wallahi an samu matsala ne. Mun zo asibitin nan da ciwo. An bincika an gano ciwon kansa ne. Kuma cikin taimakon Allah gashi an yi mata magani. Ta warke. Dole na san ana da buƙatar biyan kuɗi ne. Shi ya sanya.
To menene na shiga cikin tashin hankali bayan an yi aiki lafiya an gama lafiya?
Wallahi bai Allah, ba ni da inda zan je in samo kuɗin nan in biya. Shi yasa na zo na kwashe ta. Na ce mata uwar gida mu gudu.
Oh, to kana ƙoƙarin guduwa. Ni kuma ina can ina neman ka. In baka takardar sallama, sannan kuma in maka albishir da cewa an daɗe da biyawa duk wata ƴa mace da take fama da ciwon kansa, an biya mata komi da komi a cikin wannan asibitin.
An biya kika ce fa?
Ƙwarai da gaske an biya.
Dan Allah baiwar Allah, wane ne ya yi irin wannan aikin mai albarka irin na 'yan aljanna?
Her Excellence matar mai girma gwamnan jihar Katsina, Hajiya Fatima Dikko Radda, ita ta ɗauki nauyin duk wata ƴa mace da take fama da ciwon kansa.
Allah ya mata albarka. Lallai tabbas alama ce mu ma mata bana za mu sharɓi roman demokuraɗiyya a jihar Katsina.
Kin ganni nan? Ba ni da kowa sai Allah. Lokacin da rashin lafiya ta kama ni, babu wanda na je neman tallafi a gurinsa. Sai iya taimakon da na samu a gurin matar gwamna Hajiya Fatima Dikko Radda, domin mu matan Katsina mun tabbatar da cewar yanzu ake mulki.
Ki ce min hada tallafi take ba 'ya'ya mata na sana'o'i domin su dogara da kansu?
Ƙwarai ma kuwa.
Ye kuwa jama'a!
Haba malam, haba malam. Mene na ihu? Ka manta cewa nan cikin asibiti kake, akwai marasa lafiya kwakwance a saman gado, so kake duka tashi hankalinsu?
Ko bayan ba rayuwata in na haifi yara sun kai 10, to in dai mata ne a sa musu Fatima.
To mai gida, ka manta da sunan da kace kana so?
Haba uwar gida, yaya ga mutuniyar kirki baiwa Allah ta gari wadda take ba 'ya'ya mata tallafi akan sana'o'i su dogara da kansu.
Lallai wannan ka ji daɗin tallafin Hajiya Fatima Dikko Radda.
To masha Allahu, ni dai na sallame ka.
Masha Allah.
Her Excellency Hajiya Fatima Dikko Radda, zinariyar gwagwaran Katsina.
Guda kamar yadda mu take ba ta ta'adi.